Tsakanin uwa da ɗanta. Wannan labarin wani yaro ne ɗan kimanin shekara 5 da mahaifiyarsa ta rasu ta bar duniya yana ɗan shekara 5. A lokacin ba shi da wayon da zai gane cewa ta mutu ne ba za ta dawo ba. Bayan an yi kwanaki, sai yaron ya gangaro ya zo ya tambayi baban shi, sai ya ce, "Baba, wai ina mamata?" Sai ya ce, "Eh yaro, mamarka ta tafi lahira." Sai ya ce, "Lahira? To baba, yaushe ne za ta dawo?" Sai baban shi sai ya yi shiru, bai ce mai komai ba. Bayan an ɗauki wasu lokuta, yaron suna wasanni da shi da sa'anninsa yara. Bayan an gama wasa, kowa zai tafi gidajen iyayensa, sai kowanne yaro yana cewa bari ya je gida wajen mamar shi. Sai wannan yaron shi ma ya ce, "Ni ma so nake in samu kuɗi in shirya in tafi lahira, domin na tambayi babana ya ce mamata ta tafi lahira. Ina so in samu kuɗi, in na girma nan gaba zan tara kuɗi in je saboda in ga mamata." To, sai ɗaya daga cikin abokanansa ya ce, "Idan ka samu kuɗin, ni ma in za ka je da ni zan raka ka." Sai ya ce, "To shi kenan, ba matsala." To bayan an kwana 2, sai wannan yaron sun tafi makaranta. Bayan an tashi daga karatu, sai wannan malamin na yaran sai tashi yana musu faɗakarwa. Daga ciki yana cewa lahira waje ne wanda idan aka je ba za a dawo ba. Lahira idan aka mutu lalle ba za a dawo ba. Lahira duk wanda ya je lahira ba zai dawo ba. Sai wannan yaron ya miƙe tsaye sai ya ce, "Malam, ina da tambaya, wai ina ne lahira?" Sai wannan malam ya ce, "Kai yaro, lahira duk wanda ya je ba zai dawo ba, waje ne inda ake hisabi." Sai ya ce, "To ai mamata ta tafi lahira tun kwanaki, kuma ni ma yanzu so nake in girma in tara kuɗi domin in je in ganta." Sai ya ce, "Ai lahira ba da kuɗi ake zuwa ba yaro, sai idan lokacin ka yayi za ka mutu." Sai wannan yaron ya ce, "Malam, menene mutuwa?" Sai ce, "Mutuwa shine fitar rai daga cikin fitar ruhi daga jikin ɗan adam." Sai ya ce, "Malam, a ina ne ruhin yake?" Sai ya ce, "Kai yaro, ka yi mun shiru saboda tambayar ka ta yi yawa." Bayan yaron nan ya dawo daga makaranta, sai ya zo ya sami baban shi, sai ya ce, "Baba, ni fa ina so in tambaye ka, a ina ne ruhi yake a jikin ɗan adam? Saboda malaminmu ya muna wa'azi ya ce lahira ba a zuwa da kuɗi, sai dai a ɗauki ruhi sannan sai mutum ya tafi." Sai ya ce, "Kai yaro," babansa ya ce, "Kai yaro, bari ka ji, lahira mamarka ta tafi lahira lokacin ta yi ta rasu, Kuma ni ma idan lokacina ya yi haka zan mutu in bakka a duniya. Sai ce, to baba, idan ka tashi tafiya, dan Allah dan Annabi, in ka tashi tafiya lahira, ni ma ka sanar da ni, zan bi ka in raka ka wajen mamata, daga nan sai in ganta. Sai wannan baban nashi sai ya shiru, saboda ya fuskanci wannan yaro yana matuƙar son ya haɗu da mahaifiyar shi, kuma komai zai iya aikatawa akan mahaifiyar shi. To wannan shi ne kaɗan daga cikin labarin wannan yaro. Kafin ya girma ya yi hankali, nan gaba za mu kawo muku cikakken labarin yadda wannan yaron ya kasance. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin kai koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurqan Hausa TV, domin a wannan channel ana gudanar da duka waɗannan abubuwa guda biyu. Ma'ana, ana gudanar da abubuwan da suka shafi tarihin sanannun mutane, haka zalika ana gudanar da abubuwan da suka shafi tambayoyi. Ma'ana, idan kana da tambaya zaka iya zuwa kai a cikin wannan channel mai suna Alfurqan Hausa TV, wanda cikin sauƙi za a baka amsar wannan tambaya taka ta hanyar yin bidiyo. Ma'ana, idan kai tambaya a cikin wannan bidiyon, to ka jira bidiyo na gaba, insha Allah zaka samu amsar tambayarka. Saboda haka kasance da wannan channel mai suna Alfurqan Hausa TV. Yadda za ku kasance da ita kuwa shine akwai link a description na wannan bidiyon, ko kuma kai searching a gurin wannan searching ɗin, inda kana zuwa zaka rubuta Alfurqan Hausa TV kamar haka. Inda kana rubutawa zaka yi searching, zai watso maka wannan fuskar, sai kai clicking akai. Inda kana yin clicking za a watso maka, sai ka danna wannan alamar subscribe, inda wannan alamar ta ƙararrawa za ta bayyana, sai ka taba ta, sannan ka danna wannan alamar ta all, wanda hakan zai matuƙar taimaka maka duk lokacin da aka ɗora bidiyo a wannan channel mai suna Alfurqan Hausa TV za a sanar da kai cikin sauƙi.